Ɗazu nake gani, Malam Madu, cewa yaran da aka sata a jihar Niger. Gaskiya ya kamata gwamnatin tarayya ta fito ta gaya ma mu al'umman Najeriya, musamman mutanen Arewa. Shin gwamnati tana son ta'addancin nan ya ci gaba ne ko? Domin in ba tana so ta'addancin nan ya ci gaba ba, gwamnati ba za ta yi abin da take yi ba. Abin ya yi yawa. A yara aka kama a jihar Niger ɗin nan. Waɗannan yaran da aka kama na jihar Niger an biya diyyarsu. Jaridu biyu na gani, na gani a Daily Trust, na gani a Deutsche Welle. Washe gwamnati ta biya kuɗi. Biliyan 2 aka je aka kai musu, aka sa a jirgin sama, aka je har Gwoza, Malam Muhammadu, aka kai ma 'yan ta'addan nan. To idan ko za a je a kai ma 'yan ta'adda wannan kuɗi a helicopter na gwamnati, kuma wasu su ansa, kuma aka sallami wasu jigajigai na 'yan Boko Haram ɗin guda biyu, duk a cikin wai yarjejeniya a saki waɗanda aka kama. Yaran nan a Naija aka kama su, amma an kai su Gwoza. Saboda Allah, Malam Muhammadu, wa za a raina ma hankali a ce daga Neja mutum ya ji har Gwoza ba a gan shi ba? Gwamnati ta gaya wa mutane, in ta'addancin nan so suke ya ci gaba, dama su suke ɗaukan nauyi, ko kuma a'a sun mai da shi sana'a. To shikenan, sai su gaya wa mutane. Wasu sun ce an ba da miliyan 40 40 a kowane mutum ɗaya. Wasu sun ce an ba da dala miliyan 7 ne. Wasu sun ce an ba da naira biliyan 2 ne. To koma wanne ne, mu dai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana shi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Lalle mun saukar da Alƙur'ani zuwa gare ka ya Rasulullahi da gaskiya. Litahkuma bainan nasi bima arakallah. Domin ka yi hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai na Alƙur'ani. Ka ji, bainan nasi, ba bainal muslimina ko mu'minina ba, a duka mutane ka yi musu hukunci da Alƙur'ani da adalci. Allah a ƙarshe sai ya ce wala takun lil ha'inina khasima. Kada ka zamanto mai kare maha'inta. Kada ka zamanto mai ƙwato wa maha'inta abu kana basu. Wannan Alƙur'ani ne fa. Su waɗannan 'yan ta'adda ni ina ce hukuncinsu kawai hukuncinsu na wa qatiluhum ne hatta la takunu fitnatan wa yakun kullu lillah. Ai yaƙarsu za a yi, kuma yaƙarsu ɗin waqtuluhum haisu saqiftumuhum, duk inda aka ga ɗan ta'adda yaƙar shi za a yi. To amma yau abun kunya a ce wai an ɗauki kuɗi a jirgin sama an je an kai, jaridu sun fito da na gida da na waje. Ana ta kashe mutane ba dare ba rana. Allah ya sauƙaƙe. Gaskiyar magana, ya kamata gwamnati ta san wannan abin fa da ake yi, wallahi suna ƙara ma kansu zurfin wutan jahannaman da za su shiga ne. Duk wanda ke da hannu a wannan ya ƙi yin abin da ya kamata ko ya mai da abin kasuwanci, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Annabi Musa ya yi addu'a ai, ya ce rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. Ya Ubangiji, saboda ni'imar da ka mun ba zan taɓa zamantowa mai taimakon criminal ba. To haka ya kamata a zama, amma abin yayi yawa, zaluncin da rainin hankalin yayi yawa. Jiya fa rahoto ya fito, Lakurawa sun kai ma wani Major General GOC, sun kai mai hari. To haka nan za mu ta zama a Najeriya in dai har ɗan ta'adda zai iya ambushing Major General. To ina ga kai, ina ga ni wanda mu ko 'yan agaji ba mu yi ba. Mu ba 'yan agaji ba ne, ko mun yi ada da yanzu mu ba 'yan agaji ba ne. To ya kamata gaskiya wallahi su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Allah ya taimake mu. Abin da muka yi daidai a karatunmu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Allahumma du'ana. Ai mun wuce awa 1, duk sun kashe kansu. Amina.